إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
الله أكبر.
Bayan da aka ji ni'imomi na halitta, ni'ima ta abinci, ni'ima ta abin sha, ni'ima ta abin taimakon rayuwa, wuta, sai kuma Allah subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi yake so ya tabbatar da annabtaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tabbatar da cewa Alƙur'ani lallai gaskiya ne, shi ne kuma ya saukar da shi. Sannan kuma ya yi wasu kafirai gatse da wawaitar da su da ƙure su. Abinda waɗannan suke nufi kenan. Allah subhanahu wata'ala bayan an yi bayani aya ta kusa da ƙarshe, mutalil muqwi, mun ce ita wuta abokiyar aiki ce, ana cewa ma ruwa abokin aiki, to amma wuta ita ma abokiyar aiki ce a yanzu, kuma kowanne daga cikinsu ana amfana da shi, kuma idan wani ikon Allah ya kuma yana yin ɓarna, ko wutar ko ruwan, kowanne ba wanda baya yi. Mun magana ta bishiya al'akarar, Wacce idan aka tsaga ta aka ko aka raba ta gida biyu aka goga tana ana samun wuta. Bishiyar kamar yadda faɗa ana da ita marak, wataƙila ita ce fidda sartse, ita ce Allah ta'ala ya ambace ta a ƙarshen Suratu Yasin. Za mu binciko haƙiƙaninta da ‘'yar uwarta Afar, sai mu tabbatar da su ma irin fa'idojinsu, sai mu bayyana wa jama'a. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Fala uqsimu bi mawaqi'il nujum. Fala uqsimu, kamar wato ai ma ba zan rantse ba, ba sai na rantse ba, bi mawaqi'in nujum, da mafaɗar taurarai. Wayannan taurari suna faɗuwa da asuba, sai waɗansu kuma su hudo su kuma daga gabar, su ma sai gobe da asuba su faɗi. Da akwai taurari na musamman waɗanda suke waɗansu sai sun yi kaman kwana 13 a guri ɗaya. Tauraruwa ɗaya ce takan yi kwana 14, wato jabaha. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ba sai ya rantse ba, ko kuma a'a fala uqsimu, haka Larabawa suke yi in za su yi rantsuwa sai sun ƙara da la don saboda ƙarfafa rantsuwar, kamar la ɗin saboda ƙarfafa rantsuwa ba ta korewa ce ba. Waɗansu kuma suna ce a la ɗin ƙari ce, ai la uqsimu kawai, ai fa uqsimu, ina rantsewa, ko kuma fala uqsimu, ai ma ba sai na rantse ba, wato gaskiyar a fili take, ba sai wani na rantse da mawaƙin nujum ba. Irinsu suna da yawa, irin wannan sa la ɗin, la uqsimu bi hadzal balad li alla yakuna Ahlul kitabi, ayar ƙarshe a sura ta gaba da za mu karanta, suratul Hadid, liyalla ko li alla, li alla ya alama, ai li ya alama, wannan la ɗin ƙari ce ko tana ƙarfafa wannan abin da za a faɗa. Fala uqsimu bil kunnas, al jawar al kunnas, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, la uqsimu bi yawmil qiyamah, la uqsimu bin nafsil lawwama. Irin suna da yawa, haka Larabawa suke yi, tunda wannan shine abin da suke yi, shi ma Ƙur'ani ya zo da irinsa. Amma da kuma sun kasa kwaikwayarsa ko da su tsira ɗaya su yi irin Ƙur'ani ɗin sun kasa, duk fasaharsu, duk iliminsu. Shi ko wannan ba a taɓa ganin ma ya yi rubutu ba. Ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alna nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadi. Baka san meye rubutu ba, meye imani ba kafin a aiko maka. Walakin ja'alna nuran nahdi bihi man nasha, mun saka shi ruhan kuma nuran haske, muna shirewa da wanda muka ga dama. Ma kunta tatalu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik. Ya Rasulullah, ba kasance tatalu min qabli, kana karanta min qabli min kitabin, kowane irin ma littafi, komai girmansa komai kankanta, saukake ko ba saukake ba, a taɓa ganin kana karanta littafi ba, ko wani yana karanta maka kana ji ba. Wala taqutuhu bi yamini, kuma baka rubuta Qur'ani ko wani littafi da hannunka ba, baka taɓa rubutu ba. Inda an samu ɗaya daga wannan, ko an samu kana karanta littafi ko kana rubuta wani littafi Ko ka iya karatu da rubutu daman kafin a saukar ma da Ƙur'ani, izan lartabal mubtilun, da sai kafirai su shiga kokanto idan ka ce wannan Ƙur'anin Allah ne ya aiko ka da shi. Sai ce sam, dama suna cewa kai ne ka ƙago, to yanzu sun samu dama, sun samu sila, sun samu wata ƙofa da ƙara ƙarfafa wannan maganar tasu. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru qala la yarjun liqa'ana na'ti bi kai bi qur'anin ghairi hadha aw baddil. In kana yin karatu sai ka ji suna cewa wai waɗanda fa ba su yi imani da za su gamu da ubangijinsu ba. I'ti bi qur'anin ghairi hadha, mun ji, muna so ka canza, ka zo mana da wani ƙur'anin, wani tafin ba wannan ba, aw baddil, ko kuma wannan ɗin ka cancanza wa'yansu abubuwa a ciki, to sannan ne za mu yarda da kai. Qul ma talawtu alaikum wala adrakum bi. Qul ma yakun la an wa za tula alaihim wa ayatuna bayyana qala alladhina la yarjuna liqa'ana ti bi qur'anin ghayri hadha aw baddil. Kuma qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Bai kamata ni na canza ba da ra'ayin kaina ba, tunda ba ni na saukarwa kaina ba. Idan wanda ya saukar mun yake zai canza wannan kuma. Inna tabi illa ma yuha ilai, ni ina bin abin da aka saukar min ne kawai. Inni akafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoro idan na sabawa Allah subhanahu wata'ala, ina jin tsoron azaba ta rana mai girma. Qul ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi. Ban karanta shi, ni ban karanta muku alqur'ani ba a da can, kuma ni ban sanar da ku ba. Alhalin kuma labistu fikum umran min qabli, kafin saukar da Qur'ani ai muna tare da ku shekara da shekaru, ku ji na ce Allah ya saukar mun da aya guda ɗaya ba ko harafi guda ɗaya ba. Afala ta'qilun, ba za ku yi hankali ba ku gane. To haka ne wannan Qur'ani Allah subhanahu wata'ala lalle shi ne ya saukar da shi, ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro ba, kuma ba wani ne ya karantar da shi ba. Wancan ayoyin na karanta suna cikin sura Yunus alaihi salam. Allah ta'ala ya rantse da faɗuwa, lokacin faduwar taurari, don saboda zai fi tabbatarwa akan cewa shi ne ya halicci taurarin, kuma shi ne ya tsara yadda za su riƙa huduwa suna faɗuwa. Sun tabbatar ba su suke yi ba, kuma sun tabbatar da haka taurarin suke. Kuma idan an tambaye su waye ya yi taurarin, za su ce Allah ne. Wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamar, inda za a tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai kuma ya hore rana da wata da duk sauran taurari, la yaqulunna Allah, za ka sun ce Allah ne. Sun sani ashe. To saboda haka ya jawo hankalinsu su gane cewa to ga fassan da taurarin suke faɗuwa, wannan ma shine ya tsara. Wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. Innahu wallahi, wannan rantsuwa azimun mai girma ce, law ta'lamun, idan da kaman kun sani. Saboda lamarin taurari, hudowarsu da faɗuwarsu shi ma wani abu ne mai muhimmancin gaske, wanda aka samu annabi na Allah subhanahu wata'ala ta shi ne ya shiryar da mutanensa, ya nuna rashin hankalinsu, shi kuma ya tabbatar da Ubangijinsa, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Falamma janna al-laila, falamma janna alaihi al-lailu Ra'a kaukaba, da dare yayi sai ya ga tauraro, sai ya ce to wannan shine ubangiji na. Wato ya nuna wa mutane waɗanda suke bautawa wani Allah. Falamma afala, amma lokacin da tauraron ya faɗi, qala uhbil ahfili, ai ba na san Allah mai faɗuwa, ni na san Allah da zai zama dindindin yana nan. Falamma ra'a alqamara bazigan, lokacin da ya ga wata ya hudo, qala haza rabbi, wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ya faɗi, qala illam yahdini rabbi la akuna min qaumi dhalin, ce idan Allah baka shirye da ni zuwa ubangiji na gaskiya ba, to zan kasance daga cikin batattu. Falamma ra'a shamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana kuma ta huɗu, qala haza rabbi, wannan shine ubangiji, haza akbar, wannan duk ya fi wa'yancan girma. Falamma afalat, ita ma ranar sanda ta faɗi, qala ya qaumi inni bari'un mimma to sai ya gaya mutane, duk yana nuna musu, to jama'a ta, ni fa ba ni ba abin da kuke bautawa. Daga su duk ba wanda ya dawo ma a cikin su. Ni wajjahatu wajhi allazi fatara samawati wal arda hanifa, ni na fuskanta ga bautawa wanda ya ƙagi sama da ƙasa. Tafarkinsa shine hanifan, mi wanda ya karkacewa kowanne irin tafarkin bata. Wama ana min mushriki, ni ban kasance daga cikin masu shirka ba. Annabi Ibrahim ya nuna wa mutanensa da faɗuwar watanni ne ya gane cewa su halitta ne, ya gane kuma cewa Allah subhanahu wata'ala guda ɗaya ne, wanzajje ne, bai kamata a ce akwai sanda za a same shi, bai kamata a ce akwai sanda ba za a same shi ba. To saboda haka ne sai ya rantse da inda suke faɗuwar, bai rantse da inda suke hudowa ba. Wannan ba abin za a iya tabbatarwa da tun da ba a ga ƙarshen su ba. Yanzu an ga ƙarshen su, to tun da an ga ƙarshen su ba alloli ba ne su. Saboda haka duk wani abu ma wanda ya kasance ba Allah ba, shi ma ba Allah ba ne. To wannan dalilin yasa shi yasa ce wannan fa an rantse fa da abu mai girma ne fa aka rantse da shi. Wato wannan yanayin da taurarin suke faɗuwa shine abu mai girma wanda idan da za ku yi tsam za ku gane cewar waɗannan abubuwa ne daga cikin irin waɗanda kuke bautawa. To ga su kullum za a samu cewa suna da ƙarshe, wata ran suna nan, wata ran ba sa nan. Shi ku Allah subhanahu wata'ala alhayyu alladhi ne la yamut, wa tawakkal alhayyu alladhi la yamut, ka dogara da mai ran da samsam baya mutuwa, ko da yaushe yana nan, baya bacci, baya gyangyaɗi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, babu yadda za a yi bacci ya kama shi ballantana kuma a gyangyaɗi ya kama ballantana kuma bacci. Da za a ce bacci sakan ɗaya da duniya gaba ɗaya ta wargaje ta tashi daga aiki gaba ɗaya. Annabi Musa ai yayi ƙoƙari wai ko zai gwada shi ma ya gani, ya kasa. Ɗan kwanaki ka gani wai zai zama shi ma wai ya zauna wai ba baccin ya gani. Na. To menene dalilin da yasa Allah ya rantse? Allah yana iya rantsewa da duk abin da ya ga dama na halittarsa. Kai ne dai ba za ka rantse ba sai da shi, ko da wani abu da ya kasance siffarsa. Ƙur'ani siffarsa ce, maganarsa ce, kuma siffarsa ce wacce ba ta rabuwa da shi. Kamar yadda shi ba halitta ba ne, haka ma ƙur'ani ba halittacce ba ne. A ce ƙur'ani daban, Allah daban. Ƙur'ani haɗe yake da Allah, siffar Allah ne. Lokacin dauloli irin na Amawiyya an ga irin rigingimun da aka ta yi, wanda ya tsaya tsayin daka Imam Ahmad Hanbali, wanda ba irin masifa da bala'in da bai sha ba, ba irin dukan da bai sha ba, akan sai ya ce Ƙur'ani halittacce ne. Shi kuma ya ce sam.
Ƙur'ani siffar Allah ne. Ƙur'an da muke karantawa maganar Allah ce. Fa ajiru hatta ya sama a kalam Allah. Saurara musu har sai sun saurari zancen Allah. In kana so ka karanta maganar Allah, to karanta Ƙur'ani. Amma wannan takaddu harafai 28 da aka rubuta Ƙur'ani da su ba su ne Ƙur'anin ba. Wannan wata alama ce, wata ala ce, wani tools ne wanda zai taimaka maka ka karanta Ƙur'ani. Su wannan su ba siffar Allah ba ne, su waɗannan halittattu ne. Amma shi kansa lafazin Ƙur'anin tun daga farko har ƙarshe siffar Allah ce, ba da za ka iya raba ta da Allah, kamar yadda ƙudurarsa da iradarsa take duk shi ne, to haka ma Ƙur'ani yake. Innahu la ƙur'anin, wallahi na rantse ne da waɗannan mafaɗar taurari akan cewa lallai Ƙur'ani littafi ne karimun, wanda yake mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan a gurin dukkan halitta, wanda ya kasance bai riƙo da shi ba, wannan shine ya taɓe, shine ya wulakanta, wulakantatta, shi wulakanta. La yamassuhu illa al-mudahharun. Babu wanda yake taɓa Alƙur'ani sai tsarkakakku. Wala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun. Ya kasance a cikin littafi wanda yake makanun, wanda yake ɓoyayye, wanda yake adananne, mutum baya taɓa shi, aljani baya taɓa shi, ba abin da yake taɓawa illa mala'iku masu tsarki. Saboda Ƙur'ani yana a lauhul mahfuz, kuma ba wanda yake taɓawa sai masu tsarki. Su waye masu tsarki? Su ne mala'iku. Idan an ce mudahharun, tsarkakakku, mala'iku kenan. To, za a iya karanta Alƙur'ani babu tsarki kenan? Idan an ce wannan mudahharun da ake nufi, ba wai mutane ake nufi ba za su karanta ba sai suna da tsarki. A'a, mala'iku ne tsarkakakku, ba su da zunubi. Kuma shi wannan Alƙur'ani wanda muke magana a yanzu ba a hannun mutane yake ba, hannun mala'iku ne yake. Na hannunmu ba za a kira shi da cewa yana ɓoye, yana alkince, ba wanda yake taɓa shi ba, kamar yadda ya zo a cikin Abasa, fi suhufin mukarrama. Shi Ƙur'ani ya kasance a cikin waɗansu takardu mukarrama, ababen girmamawa, marfu'atin, masu daraja maɗaukaka, muɗahhara, kuma har yanzu kuma tsarkakakku, bi aidi safara, a hannun mala'iku muƙarrabai, ana ce da su karrubiyina ko karribiyuna, a hannunsu yake. Su ne mala'iku zaɓaɓɓu, ‘yan kaman ka ce executive na majalisar Allah subhanahu wa ta'ala, a hannunsu yake, bi aidi safara, hannun manzanni, hannun jakadu na Allah subhanahu wa ta'ala. As-safara da Larabci ana nufin shine as-safara, embassy, as-safir, ambassador. Su suma marfu'atun mudahhara bi aidi safara kiramin barara, kiramin ne, masu girma ne su wa'annan mala'iku muƙarrabai, barara, wanda suke masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya umarce su, duk abin da ya ce shi ne suke aikatawa. To fa Ƙur'ani kenan. Su ne kuma aka yi bayani a cikin wannan sura, la yamassuhu illal mudahharuna. Duk maganar ta mala'iku ce. Amma kuma akwai wani littafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, Ibn Hazm, aka yi ta yawo gari gari, ƙasa ƙasa, La yamassul qur'ana illa dahir, kar wanda ya taba Qur'ani sai idan yana da tsarki. Misali kamar tsarki biyu, tsarki na kari da tsarki na kuma hadasi, babban tsarki. Mutum ya kasance ba shi da janaba, ba jinin haila, ba na biki, kuma sannan yana da alwala. Ko da bawali ne ko wani abu ya dai alwala, to kada ya taɓa Ƙur'ani sai yana da tsarki. To haka malamai suka tafi, amma waɗannan da ake magana ana yin magana ne da mala'iku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takarda akwai Ƙur'ani fa a ciki, wacce aka aikawa sarakuna na ƙasashe, sanda kuma yake kira ƙasashen waje kuma su shigo musulunci, yake rubutawa sarakunansu. In kana so dandanan jama'a bi ka sai da abin da ke, wato ka kama manya sarakuna, sai ga su kuma na ƙasan sun bi. To amma galibi Annabi sallallahu alaihi wasallama kiran da ya zo shi yake da farko, ba wani babba da ya bi shi, duk talakawa ne kawai. Su sarakunan da aka aika musu da takardu, abin da ya sa ma suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sun ga cewa talakawa ne suke tare da shi. Ko ne ce eh, to haka ma daman tarihin annabawa yake. To a cikin wannan takarda akwai ayan nan da take cikin sura Ali Imran, qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duna fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Wannan aya, ya ku ahlul kitab, ku zo zuwa wata kalma wacce da mu da ku ɗaya ne, cewa kar mu bauta wa kowa idan ba Allah ba, kar mu yi masa abokin tarayya. Wannan aya akwai ta'awuzi, akwai bismillah, kuma an kai wa mushrikan nan kuma sun karanta ko an karanta musu. Wayan suna kafa hujja da cewa za a iya karantawa babu tsarki. To amma dai abin dai da duk dai malamai gabaki ɗaya na mazhabobi sun ce sai da alwala da abin nan tsarki, amma mazhabar Malikiya sun yi da akan cewa in akwai larura ba sai ka yi tsarki ba, musamman ga wanda yake koyon karatun Alƙur'ani. Ko da a cikin Aharari ai gashi nan an yi bayani akan cewa illa lil muta'allim, sai mai karatu shine wani wanda zai koyi Ƙur'ani, to wannan ba sai ko da yaushe ya zama yana da alwala ba. Da akwai wani malami da a nan gidan Amina ɗin nan ya rubuta mata tabbat da abi lahabin wa tabba. To sai zo zata lahab, zata lahab, to sai ce zata lahab. Sai na rubuta masa cewa wannan zata lahab uku ne a cikin Ƙur'ani nan, don saboda kar ya sake ɓatawa. Zata lahab, zata bahaja, zata bainikum. Na rubuta masa. Da na rubuta kuma in ce ya ba da, ya baiwa Amina ɗin fa Ƙur'ani ta kawo don nan nunnuna mata, in ta je ta nuna masa. Ya tafi shiru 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 shiru, aka daɗe bata dawo. In ce yanzu haka ya sa ta ne alwala. Da ta dawo ka in ce yaya na kin ai cewa wai sai na je na yi alwala. Shikenan. Ni kuma wannan sirrin har yau ban bashi ba. Shikenan. Shikenan. In ce shikenan kawai. Wato ni ban san ƙa'ida ba, shine ya san wannan ƙa'ida. Saboda haka addinin Musulunci mai sauƙi ne. Ko da kina jinin haira, ya zama cewa ke makarancin Ƙur'ani ne, ko ke mai koyarwa da Ƙur'ani ce, ko ke ɗaliba ce ta Alƙur'ani, ko kuma a cikin makaranta a cikin irin darasin akwai na karatun Ƙur'ani, ko kuma ya zama jarrabawa ta zo a ce akwai Ƙur'ani a ciki, Sai kasance kuma jinin haila ko jinin biki ya zo, ko ke kin haddace waɗansu surori ko kuma izunzuka, ko ƙila ma makaranciya ce, gudun kar ya kasance jira shiru biki san sanda jini zai ɗauke ba, ƙila waɗansu wuraren da kika haddace su zube, ko ɗaliban da kike karantarwa kuma shi kenan su yi ta zama sai sun jira ki, su ba laifinsu ba. Daga ba wani abu, kawai kina iya karanta gwargwadon duk irin abubuwan da kike buƙata a cikin Ƙur'ani. Wayansu ma suna ganin cewa ai abin da aka hana a ɗauka ɗin Ƙur'ani cikakke, wataƙila da za a zare takarda ɗaya ma ko Fatiha shikenan, bai zama cikakken Ƙur'ani ba, ya zama juz'i. To juz'i an yadda a karanta babu tsarki. Haka nan idan ya kasance akwai tafsiri ne, ai akwai Ƙur'ani da kake a gaure da tafsiri, nan ga Ƙur'ani nan kuma nan ga tafsiri ya kewaye, duk wannan da za a iya ɗauka. Amma za a ga cewa ai malamai suna matsantawa cewa idan ba ka da tsarki, musamman in janaba ce, janaba kai ne sarkin kanka, in ka dama yanzu ka gusarta, in ka dama kuma shi. To saboda haka lallai a kar ka ɗau Ƙur'ani sai ka yi wanka tun da ba wani abu ba ne. Amma mai jinin haila bata san sanda zai zo ba sai gani ta yi, bata san sanda zai ɗauke ba sai in ta ga ya ɗauke. Haka nan mai jinin biki. Saboda haka yana da sauƙi, kuma mutum yana karatun Ƙur'ani ko wanda dama aikinsa kenan dare da rana. To me waye shiga cikin wani halin wanda zai shiga wahalar alwala? Dai ba janaba ce ba, wani wannan babu wani abu, ana iya karantawa. Yanzu malamai na duniya ma sun dawo suna ba da wannan fatawar, akan wannan ake a yanzu. Alfatawa da allajana adda'ima da akan wannan suke, fatawa ta kibarul ulama ko kuma hay'at kibarul ulama na Saudiya da akan wannan suke. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin talikai. Tanzil masadari, har shi sama akan kira shi tanzil Qur'ani, ai saukakke ne ko sauka ne ko saukakke ne min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Kaga an ƙare kenan tunda ya ce shi ya saukar da Qur'ani. Bi hadhal hadis antum mudhinu, yanzu kuma da wannan, yanzu wannan littafin mai wannan girman, mai wannan darajar, mai wannan ɗaukakar, wanda fihi zikir man ma'i wa zikir man qabali, fihi zikirkum, duk abin da ya shafi ku gaba ɗaya yana cikin Qur'ani, duniya ko lahira, tibayan li kulli shay, kuma shine kuke wulakantawa. Saboda masu wulaƙanta Alƙur'ani da masu wulaƙanta masu karatun Alƙur'ani su kuka da kansu, ya kamata su tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kafin ya saukar da uƙubarsa da masifarsa da bala'insa a kansu. Wata ja'aluna rizqakum, kuke kuma sanya godiyar arzikin da ya muku. In ba ku manta ba, ya yi bayanin shi ne ya halicce ku, abincin da duk za ku ci shi ne ya ba ku, ruwan da za ku sha shi ne ya yi muku, wutar da za ku yi amfani da ita don gyara duniyarku shi ne ya ba ku. Maimakon ku gode masa saboda wannan, sai ga shi kuma annakum tukazzibu, kuma kuna ƙaryatawa, kuna ƙin gode masa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ka samu cikin waɗanda suke karanta Alƙur'ani da girmama shi, yin waɗanda wato suke karanta shi. Idan aka raba lokatai na gida 100, kashi 91 tunda nake Ƙur'ani in baiwa. Daga cikin laƙaban da nake so a duniya, duk laƙaban nan, alƙali, wane ne wane, duk gaba ɗaya na so a ce da ni a danganta da Ƙur'ani, a ce alaramma.
Kuma in ka ce da ni alarama, zan ce da kai almajiri. Duk malamin ƙasan nan idan ka ce da shi alagafata ma, zai ce da kai almajiri, tunda ta nan ya fara. Sai wawa sai mahaukaci ke rena ma fari. Kuma meye ma asalin almajiri? Almuhajirin fa, mutanen Makka da suka yi ƙaura zuwa Madina, su ne almajirai na farko, ai almuhajirai. Saboda haka kowane malami a duniyan da su yake koyi, sadaukarwa da rai, sadaukarwa da dukiya. Mutum ya tashi ya bar garinsu, ya bar iyayensa, ya bar ‘ya'yansa, ya bar duk wani abu da ya mallaka, ya tafi wani gari ya zama baƙo. Abin da zai ci sai an bashi, abin da zai sha sai an bashi, tufan da zai ci sai an bashi. Haka nan almuhajirun suka zama daga Makka zuwa Madina. Mutanen Madina su suka karɓi baƙuncinsu, suke ci da su, suke sha da su. Saboda haka suka zama al'ansar. Saboda haka muke gode wa mutanen Borno. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa bare-bari. Su almajiri a gunsu, duk almajiri ɗansu ne. Da ka ce alanan karo ina iya ni, sai sun ce ungo shi tata ni, zo ka karɓa ɗana. Suna cin abinci, ka je ka zauna suna ci. In ka ga an daɗe ba a miƙo maka ba, ka je ka leƙa ka ga shin da akwai ɗan saura ne, ko ka dai kai ka dafa a je a cinye ba a baka ba. Ba za su kore ka ba. Duk abin da suka ci sai sun baka. Ba san daga ina ka zo ba. Suna girmama almajiri. Saboda haka Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Gaba ɗaya jikina gabaki ɗaya a tuwon bara ne ya gina ni har na rayu in zama haka. Saboda haka ba abin da zai sa ya kasance na ƙi yadda akan cewa ni almajiri ne, ko kuma idan ana musguna almajiri in ji daɗi. Saboda haka muke jan hankali, ya kamata a yi taka tsantsan, gyara abubuwan da aka cewa bai dace ba ya kamata a yi kawai, amma ba musamman a wannan lokacin da muke ciki a yanzun nan, inda duk kuɗinka, duk ƙarfinka, duk dukiyarka taimako kake nema, taimakon mutane, ‘yan uwanka, yadda za ka rayu ya kasance ka fita daga cikin wannan tsoro na cutar corona. Bare kuma ce ɗan yaro wanda bai san hawa bai san sauka ba, ba laifinsa ba ne. Bare a guraren da suke akwai karuwai a gurin, akwai maƙiya Allah, maƙiya Ƙur'ani, maƙiya Annabi, maƙiya harshen mutanen gurin, su kuma suna nan. Ya kamata a duba wannan. Na'am.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما المكذبين الضالين. فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih bismi rabbikal azim.
Allahu Akbar.
To su kuma waɗannan ayoyi za su yi bayani ne akan wannan dai nau'i guda uku da surar ta fara da shi. Ta fara da al-muqarrabun, was-sabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun, da kuma ashabul yamin da ashabul mash'ama, su ne aka sake dawo da su. Amma ashabul mash'ama a maimakon a ba su a tsakiya yanzu, to sai aka mai da su a ƙarshe. Falawla iza balagatil hulqum shine ko wa antum hina idhin tanzurun. To wani abu ne wanda ya kasance kaman ƙurewa ko ƙularwa da su kafirai. Kun ƙaryata da tashin alƙiyama, ga ni'imomi an yi, a maimakon ku gode wa Allah subhanahu wata'ala kan wannan ni'ima kuma ku yadda wanda ya halicce ku babu ku zai mayar da ku a ranar tashin ƙiyama. Kun ce ba haka ba, ba za a yi tashin ƙiyama ba, zai iya ba. To shikenan. Wala idza balagatil hulqum. To me yasa idan ya kasance ruhi, rai ya taho har ya zo maƙogaro, ya zo maƙoshi, kuna kallo mutum wato zai mutu. Wanda ba san yadda mutuwa take faruwa ba, tun daga ƙafa ne rai zai baro ƙafa. In ka ji da zafi to akwai rai kenan, amma in ka taɓa ka ji nan sanyi, ƙafa sanyi, amma wajen cinya zafi, to an fara kenan. Saboda haka za ga rai ya taho tun daga ƙafa, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho har sai ya zo maƙogaro, sannan ya fice. Sannan duk nan ƙasa duk ya yi sanyi, ɗan gunda bai fice ba shine kawai zaka ji da ɗan zafi. Idan kan har ya zo maƙogaro, ai shi kenan kuma mutum ya mutu, kawai jira kawai ake. Duk gashi duk kun kewaye mutumin nan, ƙila matarka ce, ƙila ubanka ne, ƙila ɗanka ne, ƙila wani ɗan uwanka ne, ko wani masoyinka ne, ko kai likita ne ma. To me yasa lokacin da ran ya zo maƙogwaro, to me yasa ba za ku mayar shi ba to baya a fasa mutuwa in kun isa? Wa antum a wannan lokacin fa hina izin tanzuruna, kuna fa kallo fa, amma ba yadda za ku iya mayarwa da wannan ran. Wa nahnu, mu ko muna nan aqrabu ilai minkum, mun ma fi ku kusanci da shi, muna sane da halin da yake ciki, mu ka ɗora shi a wannan halin, muna gani, muna sane da abin da yake ciki. Kuma sannan mala'iku waɗanda suke karɓar rai, tawaffar rusuluna, manzannina su suke karɓar rai, suna gurin, mun fi kusanci da shi. Saboda haka kenan ashe duk abin da kuke yi aikin banza, ƙarya kuke yi. Saboda haka idan ba haka ba da sai ku sa a fasa wannan mutuwar, sai ku mai da ran ya koma. Walakin la tubsirun, sai dai ku ba za ku gan mu ba. Falaula in kuntum gaira madinin, to me yasa kun ce ku ba za a yi muku hisabi ba? To me yasa idan ya kasance in kuntum gaira madinin, Walaula ko in kuntum gaira madinin tarji'una in kuntum sadiqin. Tunda kun ce ba za a yi hisabi ba, to ai da sai ku mayar da ran da ya taho, don kar ma ya mutu ma amma je ranar hisabin ma, ba sai an mutu ake hisabi ba. To saboda haka tunda sai an mutu, to in kun isa kada wanda ya mutu kenan. Wannan idan mutuwar ta zo a mai da ran, kai ma mutuwar ka ta zo a mai da ranka, wannan ma ne shi kenan duk a zauna ba a mutuwa in kun isa. In kuntum sadiqin, in har gaskiya kuke yi akan cewa ba za a yi hisabi ba, kuma ba Allah ne ya halicce ku ba, kuma da ya halicce ku din ba zai mai da ku ba. To ka ai musun mayarwa ake ko, to kar a je ma can din kawai, a fasa ma mutuwar manto. To amma duk sai an mutun dole, kuma Allah ɗin dai shine zai zo ya yanke hukunci bayan an mutu, kowa da irin matsayinsa. Fa amma in kana min muqarrabi, idan wanda ya mutun nan ya zama cewa yana da cikin muqarrabai makusanta, as-sabiquna sabiqun, waɗanda ya kasance suka bi Allah da manzon kuma suka ƙara da nafilfili, kuma sannan suna tuba daga zunuban da suke yi. To wannan farauhun hutawa ta tabbata gare su, wa raihan da kuma arziki dawwamamme, sannan kuma jannatu na'im da kuma aljanna ta ni'ima, ita ce jannatul firdausi, ta tabbata gare su. Ana iya komawa sai a ga irin ni'imomin da suke ciki waɗanda aka fara ambato da farko. Wa amma in kana min ashabil yamin, amma kuma in wanda aka bi littafi ne a hannun dama, ya dai imani, yana ba da farilla gwargwado, amma kuma wani lokacin idan ya sabo baya tuba baya na filfili, to wannan fa salamun laka min ashabil yamin, wannan ba ma wanda shikenan kawai dai ka dai tsira dai ba za a yi ma azaba, amma sallamar ma min ashabil yamin, sai dai ƴan uwanka ƴan wannan aljannar su gaishe ka, amma ko mala'iku ba za su gaishe ka ba, ko Allah ma ba za su gaishe a gun da ake cewa salam qaulan min rabbir rahim, ma tad'un, me kuke wish? Sai ce salamu, mu muna so ne mu miji sallamar Allah yi mana sallama. To ba su samu nan, sai a junansu dai salamu salamu, alhamdulillah alhamdulillah, kawai mun samu dai mun tsallake shi da kyar. Eh, shine kawai. Eh, kaman pass ne mutum ya yi pass a jarrabawa. To haka abin yake. Wa amma in kana min mukazzibina zalin, amma idan yana da cikin ashabu shimal masu ƙaryatawa batattu, to sakamakon su shine na farko shine nuzulun min hamim, garar baki da za a fara yi mar ita a yi masa marhabin shine hamim, wuta mai zafi, ruwan zafi tukunna fara ɗanɗanawa. Kamar idan kai baƙo ne, idan ka je yanzu haka, in ka je kawai a yanzu zancen da nake yi sai a kama faro-faro, farkon abin da za a fara kawo ma kenan. Baƙo wani abu ake kama na farko wanda zai sha. Kowane gida yanzu akwai gari da ƙaƙƙe na gero da tsamiya a ajiye. Kana zuwa ana shimfiɗa mata ma maza zuwa za a ɗebo wannan garin, dama yana shirye, a zuba ruwa a kawo maka farau-farau, ga farau-farau. To farau-faron farko da za shi shine kawai hamim, ruwan zafi, wanda kansu kai ma bakinsu naman fuskar gaba ɗaya ya ma kwaɓo ya zuba a ciki don tsananin zafi. Bayan wannan fa wata silil jami da kuma ƙonewa a cikin wutar jahim, wutar jahannama. Inna haza, wannan fa bayanin da kuka ji da ni'imomin Allah da kuma Alƙur'ani da kuma wannan sakamako na asabiquna sabiqun da ashabul yamin da kuma ashabul shimal, haƙƙun fa wannan abu gaskiya ne, tashin kiyaman nan gaskiya ne.
Kuma gaskiya ce kaman kana gani da ido, gaskiya ce kaman wato wacce babu kokanto, ta yaƙini ce. Saboda haka fasabbih, ya kai mai sauraro musulmi, ko ya kai rasula, fasabbih, ka tsarkake da sunan Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abu da aka siffanta shi da shi na naƙasa wanda ba su cancance shi ba, kawai ka kawar da shi. Kai kuma ka gyara kanka irin yadda za ka cancanci rahamarsa, ka cancanci jin kansa, kai ma ka cancanci irin ɗaukaka darajar ka da tsarkake ka da zai. Lokacin da aka saukar da fasabbihi bihamdi rabbika, sai ko bismi rabbika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku saka wannan a cikin sallar ku. Shine kadan aka yi ruku'u to sai ce subhana rabbil azim. Da aka saukar kuma sabbih isma rabbikal a'la, shi to wannan kuma ku shigar da shi a sajjada. Ne idan kai sajjada sai ka ce subhana rabbiyal a'la. Wannan ne, ban san me muke ciki, wannan shine ƙarshen sha nawa kenan. Manta ne ban duba agogo ba. Mun yi magana ta wannan na aduwa, mun ce saidaliya ce, kemis ne guda. Kamar dai in ka je kemis za ka tarar, in dai babban kemis ne, ba maganin da babu a gurin. Kowane irin ma. To saboda haka su Laraba suke saidaliya ce guda, iyada ce, asibiti ne guda, wanda ko ita kaɗai za ta warkar da cutocin da mutanen duniya suke. To daga cikin irin abubuwan da take, idan ya kasance ko ganyen na aduwa ko ‘ya'yan aduwa ɗin ya kasance aka tafasa sosai, wato ruwan ana shansa don ya zama magani na dukkan waɗansu matsaloli da suke samu, wato hanji da kuma zazzaɓi. Idan an ce zazzaɓi, zazzaɓi kashi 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 ne, yana da yawan gaske. To koma meye nau'in wannan zazzaɓin, to wannan abin sha ɗin zai saka ya kasance a warke. Sannan kuma idan ya kasance wannan ruwan da aka tafasa ɗin ya zama ana samun wata matsala, wato a dubura, da akwai wani infection wato a cikin dubura, ƙuraje ne, kumburi ne, Allah basir ne, to ana yin allura kamar wato hukuna inda za a tura, tantanan za a tura. Muna da abin da ake cewa hukuna, muna da su'ut. In an ce su'ut ne, to wannan a hanci ake sawa. In an ce hukuna kuma, to wannan a dubura ake sawa. Sai duk irin waɗannan ciwon wato ya kasance ya daina, ko ƙaiƙayi ne ko zafi ne. Da akwai ba ita kanta aduwan nan iri-iri ce, ta kai iri kamar 100. An ce duk wanda zai sha wannan ƙwallon aduwa guda ɗaya, za ka tsotse shi a kullum sau ɗaya, a kullum sau ɗaya, ko ta irin wannan hanya ta tafasa shi, to samsam har har abada ba za ka yi furfura ba. Mun ce daman tana da mai, sai wata mai ne a danƙare, ganyenta mai ne, ko ina jikinta duk mai ne, ballantana 'ya'yan. To su wa'annan wannan mai ɗin in aka same shi, to zai kasance ana shafa shi sau biyu. Dukan wa'yansu dai ƙuraje, abubuwan da suke faruwa a fatar jiki, in dai wani abu ne wanda ya kasance yake faruwa a fatar jiki da ciwon gaɓoɓi, to duk za su daina da izinin Allah. Kuma har yanzu mun ce wannan 'ya'yan Har yanzu yana yin fa magani na albaras, wato kuturta, da kuma bugawar zuciya. Za ka samu mutane suna fama da bugawar zuciya. Haka kawai mutum ya ji gabansa yana faɗuwa ba gaira ba dalili, ba wani abu, ko kuma da an jefar da wani abu ya razana, ko wani ɗan motsi ya razana, gabansa ya faɗi, ko bugawar zuciya da ciwon saifa. To duk wannan 'ya'yan yana yin wannan maganin. Sannan kuma abin da ya shafi ƙara ƙarfin garkuwar jiki, wanda muna buƙatar sa a yanzu, zai kare jiki daga kamuwa da cutoci. Ce jikin mutum Allah subhanahu wata'ala ya tanadi masu karewa wannan jikin daga dukkan waɗanda za su kawo hari na cutoci. Akwai makamai iri-iri, kamar yadda sojoji suke da makamai. To haka nan Allah ta'ala ya nufi waɗannan masu karewa jiki da makamai su ma, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. To shi yasa idan suka yi ƙaranci ko babu su, to fa cuta kowace iri ce, wato shine wato sun yi seizing na opportunity, intihas. Akwai irin waɗannan cutoci wanda masu cutoci irin na karya garkuwar jiki suke yin su saboda ƙarancin masu kare jikin. To ita aduwa tana karewa daga kamuwa da irin wannan cutocin, kuma sannan takan ƙarawa gaɓoɓi da dama wato ƙaimi na samun kuzari, irin su hanta ne, irin su ƙoda ne, irin su wanda za su riƙa tafiyarwa da aikinsu kamar yadda ya kamata. Kuma sannan ta taimaka wa jiki wajen samun kariya daga dafi, ko da dafi zai zo shiga jikinka da shara da tarkace. Yadda fa kake ganin fa shara a juji da ƙazanta ko tukunya a yi abinci ba a wanke ba ko wani, to haka fa ba a jikin mutum yake, cikin hanjinsa, cikin uwar hanjinsa, wato tumbinsa, duk irinsu ne fa da waɗansu hanyoyin jini. To wannan su ne tsatsa ɗin, oxidant. To akwai antioxidant. To shi wannan ita tana da cikin irin wannan anti ɗin wanda za ta wanke duk wani abu da ya kasance datti ya fito. Saboda haka duk wani abu da za su nuna tsufa dandanan za ka babu. Kenan za ta, in kana amfani da aduwa, za ta jinkirta tsufanka. Kai shekaru da yawa amma ana ganin kamar ɗan ƙanƙani ne kai. Sannan kuma duk cutoci wanda suka shafi hanyar numfashi. Akwai jihaz, akwai wata na'ura ta numfashi, system ɗinsa. To za ta gyara kamar abin da ya shafi dai asma, wannan ta hanyar numfashi ce. Akwai cutoci irin abin wanda suka shafi kamar ƙurajen baki, muna da kamar irin su thrush da sauran ƙuraje na baki, da kuma abun da suke ɓoye a can ciki masu kama da majina, wato a jikin fatar baki da suke faruwa. To duk wannan zai kasance ya zama ita aduwa ta zama maganinsa. Sannan abin da ya shafi ƙurajen ido da kuma cutoci waɗanda suka shafi gaban mace, don saboda akwai sinadarai a ciki waɗanda suke kishiyar waɗannan abubuwan da suke faruwa a gaban mace. Ma tabbatar cewa an tafasa wannan ƙwayoyin, wato ko ganyen, wato sosai, wato ya tafasa, sannan a zo a yi amfani da shi wajen wankewa da duk wani guraren da ƙurajen na idon suke. Kuma har yanzu kuma tana magance mishkiyoyi da yawan gaske na hanyar fitsari. Su kuma muna da ita hanyar fitsari ɗin da akwai urethra, akwai kuma muna da hali.
Nan ƙofar da fitsari yake fita da ita mafitsara ɗin da wa'annan igiyoyin guda biyu na ƙoda da su ƙodojin kansu don fitsara inda fitsarin wato yake fita. To duk waɗannan cutocin in an ce hanyar fitsari to ya faro tun daga ƙoda har inda fitsarin zai fito. To ita addu'a tana magancewa irin matsalolin wannan ɗin, fitsarin jini ne, zafi ne, ciwon ƙoda ne, wani abu dai wanda yake dai na wannan hanyar, na wannan system ɗin. To ya zama tana yin maganin wannan. Haka nan cutar ta kuturta, wannan mun faɗa, fitsarin jini, kuma sannan waɗansu halaya na sartan, abin da ya shafi kansa. Takan ita kansa yadda ka san fa ko wutar daji, za gwada kama ce wannan yashi ne, kuma ka zo ka zuba fetur a cikinsa, daga nan ka sa wuta, kuma ka ce in ta kama za ka kashe ko ka daɓe, dole zai tafi fal gaba ɗaya, ba abin da zai tsaya. To haka fa kansa ce. To amma ita wannan aduwa ɗin kadan ta tafi to za ta iya tsayar ta tsaya kawai a nan kawai, ba za ta iya tafiya gaba ba. Wacce ma ta tafi kuma sai dai ta dawo baya. Ya an sani dama yawanci kumburi ne kansa. Akwai wayar ma da take cewa ana amfani da kansa da shi wannan aduwa wajen maganin makanta. A gane cewa a cikin nau'i da muke da shi na aduwa akwai Kabul, wato na Kabul nan ƙasar can Afghanistan, akwai wani gari Kabul, to akwai aduwa ta Kabul, amma ta yi kama da aduwar idan ta fi. To ita ce wannan in dai za ka sha wannan kullum to ba za ka yi kurkura ba sam. Ina ganin wannan shi ne za mu faɗa ko? Ya ƙare? A ai ba sani ba. To in ba da akwai falaula iza balagatil hulqum zuwa ƙarshen sura, da kuma awalam yaral insan anna khalaqna min ibn fa idza huwa khasimun mubin wa nasiya lana wa ragaba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'a awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim alladhi ja'alakum min ash-shajarati al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ayoyi na ƙarshen sura ta Yasin da kuma wannan ayoyi na ƙarshe tun daga falaula ɗin nan har ya zuwa ƙarshen fasali bismi rabbil azim. Duk wani abu da ke faruwa a maƙogwaro, toshewar maƙogwaro, ƙurajen maƙogwaro, ciwon maƙogwaro, kasa haɗiyar wani abu a maƙogwaro, dashewar murya, wani abu da za a ce dai maƙogwaro, abin da ya shafi maƙogwaro, insha Allah wannan kaga an tafi hanyar numfashi ɗin kenan gaba ɗaya. To saboda haka wannan ayoyi abin da za ka yi rubutawa kawai za ka yi ka sha. Yau da gobe har kwana 7 za ka ji waɗannan abubuwan babu. Wani kalama ce yana haɗe da zancen ko akwai sa hannun waɗansu daban da mayu ne, aljanu ne ko sammu ne. Amma kowane abu da ya shafi maƙogwaro, cutar maƙogwaro tana damun mutane da yawa ƙwarai. Amma dai mu dai wannan mujarrabi ne a tabbas shekara da shekaru. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan wanda muke kuskure ya gafarta mana. Kuma ita kakar wanda yake ɗaukar wannan karatu yanzu kuke ganin sa a duniya live ɗin nan, to kakarsu Allah ya yi mata rasuwa. Sani Garba Ƙarai.
Ta ganin su daidai ko ina ko ina yana iya ga sunan saboda Allah ta'ala ya gafarta mata. Allah ya sa bakin rahama wahala ta kenan. Allah ya gafir laha warhamha wa afu anha. Allah subhanahu wa ta'ala inda ta bari Allah ya musu albarka. Ya tsawaita ransu ya ba su lafiya. Wa'inda suka mutu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya Allah ka tashi kafaɗin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.